To fa wata sabuwa, asirin wasu ɓarayi ya tonu bayan sun kashe wani ɗan acaɓa. Abin da zai baka haushi shi ne, su dai ɓarayi suna fitowa da salo-salo wanda suke yaudarar mutane domin dai su dinga kashe su. Kamar dai yadda kuke gani, wannan shi ne mahaifin bawan Allahn da aka kashe, inda kuma wanda ya kashe shi lallai mutumin ɗan acaɓan ne, inda ya daɗe ko da wani lokaci duk lokacin da wannan mutumin zai yi wani zirga-zirga yakan kira wannan ɗan acaɓan domin ya kai shi wajen harkokinsa, wanda kuma a cikin haka ne sai da aka ɗauki wani dogon lokaci suna wannan harka tare. A ƙarshe sai je ya gayyaci wasu mutum biyu inda suka kai shi daji, daga baya kuma suka kashe shi. Bayan sun kashe shi kuma sai suka ɗauko shi suka kawo shi gidan da shi wannan bawan Allahn yake gadi, inda suka binne gawar wannan ɗan acaɓa. To amma kuma daga baya lokacin da shi wannan mutumin ya ga lalle bai ga ɗan ɗansa ba, sai ya je ya tambayi wanda ya san yana yawan ɗaukar shi, amma sai ya nuna mai cewar lalle shi ma bai gan shi ba. To amma kun san yadda dama abu yake, ko da wani lokaci in dai an zalunce ka, in Allah ya tashi saka ma wani sakamakon zaka ga tun a duniya lalle Allah zai tona asirin wanda ya zalunce ka. To bayan an yi haka, shi wannan azzalumin mai gadi daga baya kuma sai tare wani bawan Allah sai ya ƙwace mishi kuɗi, inda ya yi yunƙurin ya kashe wancan bawan Allah, amma kuma daga baya sai Allah ya yi ma wannan bawan Allah kuɓuta. To bayan wannan bawan Allah ya samu kuɓuta ne, shine sai ya gami da wannan tsoho, tunda dama akwai sani a tsakaninsu, sai yake bayyana mai cewar lalle wane ya buge shi sannan kuma ya ƙwace mai kuɗi. To ganin haka wannan tsoho dama gashi yanzu an kashe mashi yaro kuma ya rasa wanda zai zarga da wannan aika-aika. Take yanke sai je ga 'yan sanda cewar lalle fa yana zargin wane shine ya kashe mai ɗan ɗansa, tunda shi ma ga wane yanzu ya ga mai cewar yanzu ya buge shi ya ƙwace mai kuɗinsa. Wanda take yanke 'yan sanda tunda suka ji haka lalle ba su tsaya wasa ba, suka je suka kama wancan bawan Allah da ake zargi, wanda kuma bacci sun kai shi ofis an fara gudanar da bincike. Take yanke sai ya amsa cewar lalle shine kashe wannan ɗan acaɓa, sannan ya ce su uku ne suka yi wannan aikin, sannan kuma ya faɗi inda suka aje wannan gawa, wanda kuma take yanke aka je aka kai shi da 'yan sanda inda ya binne wannan gawa, sannan kuma suka tono ta. Bayan an tono ta ne, kamar yadda wannan dattijo ya faɗa, inda aka je aka sallaci wannan yaro sannan kuma aka binne shi. Shi kuma wannan ɓarawon mashin lalle aka haɗa shi tare da shi da baban wannan yaro, inda aka tafi da su ta CID. Baccin suka je can kuma aka ɗauki jawabansu, wanda kuma take yanke shi dai wannan ɓarawon ya ce an bashi a can, wanda kuma da wannan mashin na ɗan ɗansa, wanda yanzu haka lalle suna na ta CID inda za a ci gaba da gudanar da bincike akan wannan ta'addanci da shi wannan bawan Allah ne. Abin da zai baka haushi shine mutane ko da wani lokaci suna ayyanawa cewar su a rayuwarsu lalle in sun aikata laifi asirin su zai rufu, kuma duk wanda ya ayyana haka a rayuwarsa lalle ba ƙaramin kuskure ba, domin babu yadda za a ka tasa al'umma da zalunci kullum, yau ka cuci wannan, gobe ka cuci wannan, da sunan wai asirin ka zai rufu. Asirin ka lalle ba zai taɓa rufuwa ba. Abin da ya fi kamata shine duk laifin da ka san kana aikatawa, wannan kuma ka san laifin nan ba daidai ne ba, to tun da guri ka tuba ka daina wannan aikin laifin. Ni ina ganin kawai shine mafita a gurinka. Amma wannan hikima da kake ganin zaka yi, to lalle hikima ce ta banza, kuma hikima ce lalle wadda ba za ka taɓa samun fita ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
To da na zo na tadda gawan nan an tono ta gata, shi kuma 'yan sanda sun janye shi dan sun ga hankalin shi ya tashi, sun bi wata hanyar da shi sun maida shi gida. To ni kuma daɗan sannan sai na zo na tadda gawai, na duba, na ce to yanzu abin da ke akwai, na kira 'yan uwa saura.
An binne shi, an kashe shi. Daga lokacin da aka kashe shi zuwa lokacin da aka binne shi, aka tono shi, kwana nawa?
Kwana 18.
Ko za ka iya bayanin yadda ka ga yanayin gawar bayan tono shi?
Da Da'u Sada Kurfi.
Na to, a Malam da Da'u Sada Kurfi, kai ne mahaifin wani yaro wanda ke sana'ar express da aka ma kisan gilla a cikin azumi makonnin da suka gabata. Za mu so ka gaya mana me ya faru.
Yawwa, abin da ya faru shi dai Suleiman haya yake. Yana haya da mashin. Kuma shi Ibrahim ɗan uwan shi ne, kuma yana ɗaukar shi. Duk inda Ibrahim ke so yana kai shi. To lokacin dawo Suleiman ban ga ya dawo ba.
Shi Ibrahim ɗin wane ne shi?
Ibrahim Shu'aibu.
Na'am.
Yawwa, mai gadin gidan Ali Rabi'u Ciyama, tsohon ciyama.
Ali Rabi'u, tsohon ciyaman na Ƙaramar hukumar Kurfi.
Na Kurfi. Yawwa.
Na'am.
To shine na je wajejen shi da sahi da muka tattambaya, ba mu gan shi ba, ba mu ga Sule ba. Na je ɗan nau. Na ce, "To Ibrahim, shin ko ka san Sule zai wata tafiya ko yana gudun ya hiɗi mani in hana shi? Saboda na san kai ne yake ɗaukar ka duk inda kake so na kai ka." Ya ce a'a, bai gaya mai ko ina zaya ba, bai gan shi ba kuma. Ya ce, "To baka gan shi ba kuma baka bai gaya ma ba inda zaya ba ko yana gudun in hana shi?" Ya ce a'a. Ya ce to shi kenan. Daga nan sai na taho police station, na kawo report. Na ce kai, Sulemana ya tafi akan haya, mun bincika ba mu gan shi ba. To aka ce in ɗauko takardun mashin, na ɗauko na basu, suka ɗauki abin da za su ɗauka suka bani, na maida na aji. Muna nan muna ta cigiya, muna roƙon Allah. To shikenan, sai ga wani Muhammadu, shi Ibrahim Shu'aibu, ya kira shi gona Ali Rabi'u, gidan Ali Rabi'u, ya sai gyaɗa. Ali Rabi'u ciyaman. To sai ya buge shi, ya amshi kuɗin. To shikenan, sai na gamu da shi, na jajanta mai, sai na ce to, yana isa police station, na ce to ni ma ina zargin wannan yaron Ibrahim Shu'aibu da Suleiman, tunda har ma wannan ya kira shi ya sai gyaɗa ya buge shi, to shi ma yana iya buge Sule, duk da ɗan uwan shi ne.
Shu'aibu
To shikenan, 'yan sanda suka tuhume shi, ya amsa cewa su suka kashe shi. Su suka kashe shi, ba inda suka kaso shi sai gona Ali Rabi'u, tsohon ciyama can Hadama.
Na gani. Su da alama ba su shi kaɗai ba kenan.
A ba su kaɗai ba.
To Shi da wani ne suka kashe?